Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa da aminan arziki, maza da mata wanda suke cikin wannan tashar tamu mai albarka, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Ni ne naku Alhaji Ali Musa. Kamar yadda muka saba ko da wani lokaci, muna ƙoƙari muna bincike mu ga cewa mun samo muku shahararru kuma ingantattu cikin magungunan gargajiya. Yau ma insha Allahu ga mu da wata sabuwar tsaraba da muka zo muku da ita, musamman 'yan uwa maza. Dukka mazan da suke fama da rashin ƙarfin mazakunta, wato saurin inzali da sauransu, yau kukansu ya ƙare. Hakan ke ma da kike fama da raggon namiji, hakan ke ma insha Allahu kukanki ya ƙare. Don haka mu shiga cikin bidiyon namu na yau gabaki ɗaya.
Idan wannan shine zuwan naka na farko a cikin wannan tasha ta mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan kai ƙoƙari ka danna ƙararrawar sanarwa ta ga yadda daga zarar mun ɗora sabon bidiyo ka za a sanar da kai. Idan bidiyon ya birge ka, kai ƙoƙari ka danna like, sannan ka danna mana share, ka ci gaba da kallon sabon shirye-shiryenmu idan mun ɗora.
Bidiyon namu na yau zai muku magana ne akan wata itaciya mai albarka, mai amfani, mai tasiri na musamman ga mazaje waɗanda suke fama da rashin ƙarfin al'aura. Da haka ta kowane ɓangare, idan aka ce namiji ne baya da ƙarfi ko mace ce bata da sha'awa, bata da kuzari ɓangaren jama'i ko kusanta ko rayuwa ta aure. Don haka za ta iya amfani da wannan itaciyar mai albarka. Bi iznillahi ta'ala za ta samu biyan buƙata, ko in ce namijin zai samu biyan buƙata. Wannan haɗin ba wani tantama a kan shi bi iznillahi ta'ala. Duk iyayen da kake, duk iyayen da kake faible sexual, duk iyayen da kake da rashin ƙarfin sha'awa, duk iyayen da kake da rauni na al'aura, in ka yi amfani da wannan haɗin bi iznillahi ta'ala za ka ba wasu 'yan uwanka bayani domin su ma su je su jarraba su samu irin wannan ingantacciyar nasarar da za ka samu cikin wannan haɗin mai albarka. Don haka ke ma idan kin ga namijinki ya gaji, baya da kuzari, baya da sha'awa, ke ma kanki mace za ki iya amfani da shi ta kowane hali. Bai damu da a ce a zafi ne ya dame ka, a'a sanyi ne gare ka, menene rashin ƙarfin al'aura ne. In dai ya danganci ɓangare ne na kasala ko kuma rashin sha'awa tsakanin mace da namiji, za ku iya amfani da wannan haɗin. Yana da tasiri sosai sosai. Abin da ba a so yaro ƙarami shi kaɗai ne ba a so a ba wannan haɗin. Don haka za ku iya ku nemi wannan itaciyar mai albarka kamar yadda kuke ganinta. Ba wata itaciya ce ba, mutane da dama sun san wacce itaciya ce, sai mu zai in mun muku bayani a kanta. Itaciyar gadabro. Ga ta nan kamar yadda kuke ganinta, ana kiranta da gadabro wani ɓangaren, ban san me ake kiranta ba wani ɓangare. Shi ya sa muka yi decide cewa za mu kawo muku fotonta domin ku ganta, ku san kowace irin itaciya ce. Ta iya yiwuwa ɓangaren ka ba haka ake kiranta ba. Don haka ga ta nan kamar yadda kuke ganinta kuma za mu muku bayani ta yadda za a yi amfani da ita domin a samu biyan buƙata tattare da wannan itaciya mai albarka. Mace ko namiji idan za su yi amfani da ita, kowane da irin yadda yake iya amfani da wannan itaciya mai albarka. Da haka mu je ɓangaren maza. Namiji dai idan yana so ya amfani da wannan itaciya mai albarka domin samun ƙarfin al'aura da jin daɗi da magance duk wata rauni da kasala ta al'aurar shi, ya zamo harijin namiji, zai iya amfani da wannan itaciya mai albarka. Na farko kamar yadda kuke gani, zai nemo ganyen wannan itaciya mai albarka, sannan ya samu ganyen na'ana'a, asalin ganyen na'ana'a mai kyau, sannan ya nemi citta wanda ake kira jaljabil. Don ka sai ya haɗa su wuri ɗaya, ya tafasa su, ya tafasa su da kyau. In son samu ne, zai nemi wani yaji ɗan Saudiya wanda ake kira da cardamom. Idan bai same shi ba kuma, walillahi alhamdu, zai iya amfani da wannan. Me idan ya samu wannan haɗin ya yi su, ya sa wannan cardamom cikin shi, za a riƙa tafasa mishi shine. A riƙa tafasa mishi ruwa kamar lita 1.5 na wannan itaciya mai albarka tsawon kwana 3. Ko da wane lokaci zai iya ɗiba kaɗan ya kaɗa su da zumuwa sai ya riƙa sha.
To ina mai tabbatar maka duk abin da yake sanyi ne, raunin al'aura, rashin kuzari ne gare ka, kana so ka zamo harijin namiji wanda za ka ji ka sami kanka garam, za ka iya biyan buƙata so nawa tare da iyalinka. Idan ka yi wannan haɗin, bi'iznillahi ta'ala, sai dai ka ba wasu maza sauran labari akan wannan haɗin mai inganci. Haɗi ne mujarrabu, kada ku yi wasa da shi, ku jarraba ku gani, yana da tasiri na musamman. Ɓangaren mata wanda suke so su ga sun kyautata ma mazajensu, sun samu nishaɗi, sun samu gamsuwa tattare da mazajensu, za su iya su nemi ganyen wannan itaciyar mai albarka su riƙa tafasa ta ba tare da komai ba, sai su riƙa ɗiba wa'annan ruwan a haɗa ta da mazar ƙwaila ko kuma zumuwa ana sha, ba sai kin sa kayan yaji cikin shi ba. Shi ma yana wanke duk wani abu da yake zafin mara ne, sanyi ne yake tattare da mace, domin ta samu nishaɗi har ta gamsar da maigidanta. Za ki iya neman 'ya'yan wannan icen da kuke gani, ga su nan 'ya'ya ne guda wasu 'yan jajaye wanda ake iya amfani da su, ki riƙa cin su ko da wane lokaci, suna ciko da mace domin ta samu ɗanɗano da jin daɗi tsakankaninta da maigidanta. Duk lokacin da mace ta samu wannan 'ya'yan itaciyar da kike gani kamar haka, tana riƙa cin su kamar yadda ake cin firi ɗanyun itace. To ina mai tabbatar miki in ta ci su bayan la'asar zuwa dare, za ta samu nishaɗi da ɗanɗano mai gamsar da maigidanta na fitar hankali. Sannan za ta iya busar da su, idan suka bushe ta daka su ta riƙa shan su cikin madara ta shanu. Don haka ga duk waɗanda suka yi amfani da wannan haɗin mai albarka za su ji daɗin shi sosai sosai, kuma za su ga biyan buƙata carte sur table kai tsaye ba tare da kin sha wata wahala ɗauki wannan haɗa da wannan ki je ki amfani da shi ba. Waɗannan 'ya'yan itaciyar gadabro mai albarka su kaɗai ne za ki nema. A yanzu muna cikin lokacin su, za ki iya amfani da su ba sai kin daka ko sai kin sha wata wahala ba. Za ki tanada su ne kamar yadda ake cin 'ya'yan itatuwa shak maraice, ki samu ki ci su waɗannan itatuwa, insha Allahu za ki ga canjin yanayi kafin maraice. Da haka idan kuma kika yi amfani da su ta hanyar daka su ki yi su gari ki riƙa shan su cikin madarar shanu, to hajiya ina mai tabbatar miki duk lokacin da aka samu kusanta tsakaninki da maigidanki za ki ga zumuɗi da jin daɗi da kyautata zamantakewa tsakaninki da shi, wanda da sahe insha Allahu sai kin sha goro na kyauta. Ina mai tabbatar miki wannan haɗin yana da tasiri kuma karta'u ne, an jarraba shi an ga amfanin shi. Ga duk wadda ta samu sauƙin jarrabawa ta yi ƙoƙari ta jarraba, haɗin yana da tasiri. Don haka su kuma maza za su yi amfani da shi kamar yadda muka gaya muku. Za su nemi wannan itaciyar mai albarka, wato ganyen gadabro, ganyen na'ana'a, janjabil da kuma kardamol. Don su ne za a haɗa wuri ɗaya a tafasa mai su sai sun dafu dafuwa ta musamman, sai a tace su a ajiye su kamar kwatancin lita 1.5. Idan zai sha shine zai zuba zuma a cikinsu, ba a sa zuma tun lokacin kwaikwaye. Duk lokacin da zai sha sai ya sa zuma kaɗan a cikinsu sai ya sha kayan shi. Za a sha ne tsawon kwana 3. Idan ya sha su zai iya bari sai bayan wasu watanni idan ya yi buƙata zai amfani da su. Da haka assalamu alaikum.